Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi ne mana barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya. Wato a gaskiya fi sabilillahi, abinda matasa musamman a jihar Kano kuke yi ba daidai ba ne. Ba mu da wata jiha da ta wuce jihar Kano, ba mu da wani abu da muke koyi da shi da ya wuce sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma ayyukan magabatanmu. A ce an zo lokacin da aka gama azumin watan Ramadana kuma aka zo ana bikin sallah, lokacin da al'umma suke fitowa domin su kai wa 'yan uwa da abokan arziki ziyara ta sallah tare da ganawa da juna domin ci gaba da samun lada, kuma a ce waɗansu suna amfani da wannan damar domin ƙuntatawa al'umma, musamman kamar abin da ya faru jiya a hawan daushe. Haƙiƙa wannan abin Allah wadarai ne, duk da ba kowa ne a wurin zai san ma me aka yi ba, kasancewar cikowa ta mutane da kuma yanayin yadda al'amuran suka wakana. Da dama an zo daga garuruwa an baro domin a zo a ga wannan tsohuwar al'adar tamu, wacce al'ada ce wacce duk wanda ya zo ya ganta yana so gobe ma ya sake dawowa domin ya sake ganinta. Amma a ce an samu waɗansu ɓata gari suna yi wa mutane ƙwacen waya har da sara da shauran abubuwa da ba su kamata ba. Hakika wannan al'amari bai mana daɗi ba. Muna kira ga mahukunta cewa da Allah da Annabi, mun san suna iya ƙoƙari wurin daƙile irin wannan yaɗuwar abubuwa na ɓarna ɗin. Da Allah su ƙara ruɓanya ƙoƙari. Iyaye kuma dan Allah da Annabi mu yi haƙuri mu dage da jawo 'ya'yanmu a jika tare da yi musu addu'o'i. Dan ɗanka ya shiga cikin wani yanayi na ba daidai ba, ba discriminating ba, ana ba ƙyamatarsa ake yi ba, jawo shi ake yi kusa a nuna masa ya yadda al'amuran suke. Kuma dama tun yaro ma yana ƙarami ma ya kamata ma iyaye a dage da yin addu'o'i da kuma sanya yara a kan tafarkin da ya kamata a sanya su. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Allah kuma ya zaunar da ƙasarmu da jiharmu lafiya gabaki ɗaya. Allah ya ba mu arziki mai ɗorewa da kwanciyar hankali. Salamu alaikum.